Iri sai ragi na take shi a cikin rashin sani a lokacin da yake naɗar bidiyo don watsawa a shafukansa na sada zumunta. Wani direban mota da ɗaya daga cikin masu neman mabiya a shafukan sada zumunta da ake kira da content creators a turance kenan, lokacin da yake bayyana wani mummunan al'amari da ya kusan faruwa da shi da ɗaya daga cikin masu neman mabiya a shafukan sada zumunta da ake kira da content creators a turance kenan. Bincike ya nuna yadda matasa masu yin content creation ke ci gaba da tare mutane a titina, na jefa musu tambayoyi ko sanya su a cikin kwaikwayon da ba su da masaniya a kai. Suna cewa suna koyarwa ko kuma nishaɗantarwa, yayin da wasu ke kallon wasu daga cikinsu na take dokokin ladabi, tsaro da haƙƙoƙin jama'a. Daga cikin irin waɗannan mutane, wasu su kan bayyana da kaya na ban dariya ko kuma na ban tsoro, kamar zannuwa a wuya, rigar bacci da rana ko kuma shiga irin ta mahaukata. Wasunsu har madoki kan ɗauka su shiga cikin kasuwanni don ɗaukar bidiyo, abin da ke haifar da ruɗani ko da kuwa ba su da niyyar cutarwa. Masana na ganin ba laifi ba ne a ƙirƙirar content, amma dole ne a girmama mutane, a kiyaye doka da kima. Content creation ba hauka ba ne ba, sana'a ce da ke buƙatar ladabi, ilimi, dabaru, in ji masana. Don me kake yin naka content creation ɗin? Saboda samun kuɗi ko don kwaikwayon abin da kaga wani ke yi? Mu haɗu a comment section.
DW Hausa.